Yanda za mu iya fitar da bidiyoyin banza daga kan social media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani a yanayin tsarin da za ka bi, da za mu bi domin dakatar da bidiyoyi na banza wanda muke yawan ƙorafi a kansu, wanda suke ɓata tarbiyya da dai sauransu da kanmu idan mun bi tsarin da aka tanada domin haka. Domin akwai tsarukan da aka tanada domin haka. Ya kamata a ce ka sani, mu da kanmu mu ne muke ba wa wannan bidiyoyin damar cewa su yi trending a social media, su dinga yin trending ana kallon su, kowa suna zagayawa inda baka taɓa zata ba. Shi yasa in dai ya kasance aka yi abin da ya ɓata doka ko kuma abin da zai ɓata tarbiyya, za ka ga cewa ya yaɗu zuwa ga ko'ina. To wannan abun nan su wa suke yaɗa shi? Mu ne muke yaɗa shi. Mu da kanmu mu ne muke yaɗa shi. Ba wani ba ne ba yake zuwa ba ya ɗauke shi ba ya yaɗa shi. Mu da kanmu mu ne muke yaɗa shi. Amma dai ka sani daga kanka, kai kanka, kai mutum ɗaya kana da amfani ta hanyar dakatar da wannan abun. Wai da me ake ɗaga account ɗin mutum? Da me za ka ɗaga account ɗin mutum ya yi suna? Me jama'a za su yi masa ya yi suna? Kamar a ce a YouTube in channel ɗinka yana son ta yi suna, za a yi mata subscribe ne, kuma sannan a dinga kallon bidiyon ana liking, kuma sannan a dinga yin comment ko da a ce comment ɗin banza ne. Yanzu kamar a TikTok haka ana yin following, za ka gani idan ka bidiyon ɗin banza ko kuma ta bidiyon banza ko kuma wani ya saka abu banza a kan pejinsa, za ka gani ana liking, ana comment, ana zagin sa. To wannan liking ɗin da comment ɗin nan da kuke yi ko da a ce zagin sa kuke, to wannan yana nuna cewa kuna son wannan abun. To ya kake gani idan ka riƙe liking ɗinka, ka riƙe comment ɗinka, sai ka tafi hanyar report, ka je ka yi reporting ɗinsa? A ce yanzu bidiyo mutum 1000 sun kalle shi. To mutum 1000 ne da suka kalle shi, mutum 900 a ce sun yi reporting ɗin wannan bidiyon. To ba za a yi suspending ɗin account ɗin nan ba? Dole za a yi suspending ɗin account ɗin nan, amma dai ka ga cewa mutum 1000 sun kalla, mutum ɗaya ya yi report, ko kuma mutum 10,000 sun kalla, mutum biyar sun yi report. Ko da a ce account ɗina ne, ko da a ce ni nan ba zan kula wannan report ɗin da mutum biyar suka yi ba, sai dai ya kasance cewa report ɗin na ga yi report ɗin yayi yawa, mutane da yawa suna yin report. Domin ka sani idan ka yi report ɗin ma ya zamo cewa ba haka ba ne ba, to shi ma zai iya yin reporting ɗin report ɗin da kai domin kai ma, domin a ɗauki mataki a kanka saboda kar ka ƙara yin irin wannan report ɗin. Wannan ita ce gajeriyar hanya wacce za mu iya dakatarwa. Dole ne mu dakatar da yin following, mu dakatar da yi wa bidiyo liking, sannan idan za mu iya sai mu je mu yi reporting ɗin bidiyo. Shine nan hanyar da za mu iya dakatar da wannan ta cikin sauƙi, ta cikin maslaha, ba tare da mun sha wahala ba ko kuma ba tare da mun je muna yin wa'azi ba, muna ɗauko bidiyon muna ɗorawa a fejin mu yanda za mu nuna wa'inda ba su sani ba, wa'inda ba su kalla ba, su ma su je su kalla, su ma su je su nema su kalla. Ya kamata a ce mu iya dakatar da abun daga kanmu. Kar mu ɗauki abun mu yi bidiyo a kansa ko kuma mu yi bayani a kansa. A'a, mu yi reporting ɗin wannan account ɗin, wannan bidiyon da ya saka wannan abun. In dai ya kasance cewa mun yi reporting ɗinsa, to tabbas, tabbas dole ne za a ɗauki mataki. Idan ya kasance cewa mutane da yawa sun yi reporting ɗinsa, dole za a ɗauki mataki. Rashin sanin wannan report ɗin shine nan abin da yake ƙara dakatar da, shine abin da yake ƙara ɗaga wasu abubuwan. Mu yi liking, mu yi comment, comment ɗin zagi, to su babu ruwansu da wani comment ɗin zagi kai ko ba comment ɗin zagi kai ba. Kawai in dai ka yi comment to shikenan kana son abu, kuma ka yi comment a baka amsa, ka yi a baka amsa, ka yi a baka amsa. To wannan abun ba ƙaramin ɗaga bidiyo yake yi ba. Dukkanin wani bidiyo ba ƙaramin ɗaga shi yake yi ba. Dukkanin wanda yake so ya samu liking ko ya samu wani abu ko kuma ya samu yawan jama'a, to zai yi wani abu maza banza domin mu da kanmu za mu ɗaga shi, ba shi zai ɗaga kansa ba. Yau ɗan uwa, da fatan ka ƙaru da wannan bidiyon, za ka iya subscribe ɗinmu a YouTube a channel ɗin mai suna Ibrahim Tech 2, ko kuma ka yi liking ɗinmu a wannan page namu na TikTok na Ibrahim Tech 2. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wannan shine bidiyo na farko akan wannan matsalolin da ke damun mu na ɗaukar bidiyoyin da ba su dace ba.